Za ku ga cewa halin da Najeriya ta samu kanta a yau, talaka suna ta kuka da zaluncin shugabanni ko? To kafin su zagi shugabannin, su waiwayi yaya ayyukansu suke. Tsakaninka da Allah, kai da aka ɗauke ka aiki aka ce za a rinka baka 36,000 a wata, tsakaninka da Allah kana yin aikin 36,000? Ƙarfe nawa kake zuwa aiki? Kai da kake noma, tsakaninka da Allah fata kake in ka noma abin ya yi albarka, ya yi sauƙi, ko fata kake ya yi tsada? Ka dubi wannan da kyau ka gani. Saboda haka waɗannan shugabanni da Allah ya haɗa mu da su a Najeriya, abin da karatun nan yake bayyanawa ko, to munanan ayyukan talakawa ne ya bayyana a hannun su waɗannan shugabannin. Don abin da za ka ce, waɗannan shugabannin dutse ne ya fashe suka fito, ko kuwa a cikin talakawan ne aka fitar da su? Shugaban ƙasar me yake cewa lokacin da ya fito zaɓe? "I had no shoes, I had no bag, I used to go to school without kaza kaza." Ya ce yana zuwa makaranta ba shi da takalmi, ba shi da jakan makaranta, shi maraya ne, ba shi da gata, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Dan girman Allah, yau da ya samu kanshi a matsayin shugabanci, bai kamata ya tausaya wa 'ya'yan talakawa irin shi wanda ya san har yanzu akwai su ba? Amma ya tausaya? Bai tausaya ba, saboda abin da za ka ce, zuciyar shi tun yana ƙaramin haka take muguwa har ya kai inda yake. Kai ma haka zuciyarka take muguwa daga yanzu har ka kai inda kake. Dan kai ɗin ne gobe za a tsayar takarar Senate, kai ɗin ne gobe za a tsayar ɗan majalisa, a cikin ku za a fitar da kwamishinoni ko ministoci. Ku ɗin da kuke a hakan a talakawan, kuna jin tausayin junanku? Kuna wa junanku fatan alheri? Ka auna daga haka ka gani. Abin da karatun yake cewa kenan.